الله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بحديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا شدا قوة رمضان، hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 16 ga watan uku shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya huta. A wannan unguwa ta Barakallahu bayan gidan Mandinawa, a wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya sa Alƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi, Allah ka ba mu ikon yi, na bari Allah ka ba mu ikon bari. Duk abinda aka faɗa a cikin littafin nan na rahama, Allah ta'ala ka haɗa mu da shi na azaba, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga gare shi. Muna cikin tafsirin Suratul Ma'ida. A jiya mun fara bayani akan ayya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka, saboda alaƙar ayar da wasu matsaloli da suke da alaƙa da abin da ya shafi lamarin aƙida. Wannan yasa a karamaka Allah zai sake maimaita mana wannan ayan, sannan sai mu ɗora bayani daga inda muka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ta'ala ya yi kira ya ce ya ayyuhar rasulu, an kira da annabi matsayi na ƙololuwa ta daraja ta ƙarshe wajen isar da manzanci. Mun ce ba a samun ar-rasulu dole sai ya haɗa abu huɗu. Dole sai an samu al-mursil wanda ya aiko shi, sannan sai an samu al-mursalu bihi abin da aka aiko shi da shi, sannan sai an samu ar-risala saƙon da aka aiko annabin da shi, sannan sai an samu zuwa gawa aka aike shi. Allah subhanahu wa ta'ala shine al-mursil ɗin, shi yake yi wa aikin. Da aka zo wani gurin sai muga ya ce masa ya ayyuhan nabi inna arsalnaka, mu ne muka aiko ka. To shi kuma saƙo girmansa yana da alaƙa, ɗan saƙo girmansa yana da alaƙa da girman wanda ya aiko shi. Saboda haka lokacin da za a ce ga ɗan saƙo Allah ya aiko shi, in mutane sun san girman Allah, to daga nan ya kamata su san girman ɗan saƙon da aka aiko. Shi yasa zaka ga Allah madaukakin sarki yana cewa qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ardi la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu. Ni ɗan saƙo ne na Allah wanda yake da mallakar sammai da ƙasai, wanda yake kashewa ya raya, wanda ba wanda ya cancanci a bauta wa in ba shi Allah subhanahu wa ta'ala ɗin ba. To shi ar-rasul ɗin da ake aikowa shine al-muballighu kalama mursilihi, wanda yake isar da saƙon wanda ya aiko shi. Risalar da aka aiko manzon Allah da ita ita ce alkitabu was sunna.
Sannan zuwa gawa aka aiki annabi? Allah ya ce mana wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Da haka kowane annabi akan aike shi zuwa ga wata jama'a keɓantacciya, amma Allah da ya tashi aiko annabi sai ya turo shi zuwa ga duniya ga baki ɗaya. A jiya mun fara bayani cewa al-Imam al-Qurtubi ya faɗi wata magana a ƙarƙashin wannan, ya ce fadallatil ayatu ala raddi qawli man qala inna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama katama shay'an min amri ad-din taqiyatan. Wannan aya tana mai da martani wanda suka ce saboda taqiyya annabi ya ɓoye wani abu bai faɗa ba. Sai yake cewa wa ala butlanihi, sannan wannan maganan ɓatacciyan magana ce in ji al-Imam al-Qurtubi. Sai ya ce wa humur rafidatu, su ne rafida masu aƙidan zagin sahabbai. Kalman shi'a da rafida a baya malamai na bambantawa, wanda yake da tafdilin cewa Sayyidina Ali ya fi raguwan sahabbai ko Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Usman, amma ya yadda Abubakar da Umar da Usman mutumin kirki ne bai zagin sahabbai. Wannan ma aƙidun da ake da su na imamai guda 12 bai ma da wannan aƙidar. To shi malamai suke ce ma ɗan shi'a, amma mai zagin sahabbai sai su ce masa rafidi. Saboda haka duk wani ɗimuwa da wani zai kawo maka ce ai ga rawiwa na an ce ɗan shi'a ne, tambaye shi da wani istilahi kake magana da wanne. To shine sai al-Imam al-Qurtubi ya ce wa dallat ala annahu sallallahu alaihi wa sallam, wannan sai ya nuna ta lam yusri ila ahadin shay'an min amri ad-din, annabi bai keɓe wani ba ya faɗa masa wani abu na al'amarin addinin wanda yake faɗa wa kowa. Sai ya ce li'annal ma'ana ballig, domin ma'anan ballig jami'a ma unzila ilayka zahiran, duk abin da Allah ya ce ka isar da shi, ya ce wannan a bayyane yake. Walaula hada, ya ce ba dan wannan ba ma kana fi qawlihi azza wa jalla wa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu fa'ida. Idan faɗin Allah ce in baka isar ba, baka isar da manzanci ba, da jumla ta gaba da ko fa'ida ba ta da shi. Sai ya ce wakila akwai malaman da suka ce ballig ma unzila ilayka min amrin rabbika fi amr Zainab bint Jahash al-Asadiyya radiyallahu anha. Akwai wanda suka faɗi wannan kamar yadda za mu zo mu magana na Aisha ta yi bayani. Matsalar Zaidu bin Harisa tana daga ciki, domin ma aka ce mun san cewa Zaidu kamar yadda muka ce shi kaɗai ne wanda Ƙur'ani ya ambaci sunansa a cikin duk sahabban manzan Allah. Annabi kuma ya rasu ya bar sahabbai sama da 100,000, kuma mun san Abubakar ya fi kowa a cikinsu, sannan Umar, sannan Usman, sannan sai Sayyidina Ali. Dalilan da ke nuna cewa Abubakar da Umar sun fi kowa dalilai ne waɗanda ba za su ƙirgu ba, ba za su misaltu ba. Saboda mun faɗa ma 'yan shi'a mun ce Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali ko ta fuskar shekaru ba tsaran juna ba ne. Ko da Allah ya aiko manzan Allah, Sayyidina Ali yana da shekaru, su kansu abin da ke littafin su cewa suka shekara 10 Sayyidina Ali yake da shi. Abubakar kuma yana da shekara 38 a duniya. A lokacin a yanayin garin Makka, dan Allah da mai shekara 10 da mai shekara 38, wa aka fi tsammanin annabi yana buƙatar gudunmawa shi, wa aka fi tsammanin zai fi ba annabi kariya da gudunmawa? Kun ga ba za ku haɗa ba ko? Shi yasa sai da na ala Allah ya ƙare shi yadda bai taɓa ɗago kafaɗarsa ba ya cewa daidai yake da sai da na Abubakar a rayuwarsa ta aiki, ballantana ma ya ce ya fi sai da na Abubakar. Ba a taɓa yin wannan ba. Saboda haka matsalar yadda ta faru, Zaidu bin Harisa an je an kai farmaki garinsu a jahiliya, kun san suna yaƙe-yaƙe, wayannan su kai ma wayannan farmaki, wayannan su kai ma wayannan farmaki. To sai sarkin wani gari ije ya kai farmaki garin su Zaidu, ya kori na kora, ya kashe na kashewa, ya kamo inda zai kawo a matsayin bayi. Sai aka zo garin Makka sai aka sai da su. Da aka sai da su a garin Makka, sai ya zamanto ɗan uwan na Khadija yana daga cikin waɗanda ya sai Zaidu bin Harisa. Sai ya zo iba na Khadija kyautarsa a matsayin bawa. Bayan da ƙura ta lafa, baban Zaidu ya buga yamma, gabas, kudu da arewa, ina zai samu labarin Zaidu? Babu labari. Daga ƙarshe sai ya haƙura. Yana nan yana nan, Shine dalilin da za ku da an ce ai idan ana maganan suwa suka fara musulunta a farko, sai a ce muku a matasa ƙananan yara wanda ya fara musulunta sai a ce sai da na alhu, saboda ai gidan manzon Allah ya taso sallallahu alaihi wasallam. Sai a ce a bayi wanda ya fara musulunta sai a ce shine Zaidu bin Harisa. Sai a ce a dattije wanda ya fara musulunta shine wa? Shine sai na Abubakar. A mata sai a ce ita ce wa? Ita ce na Khadija. To wannan ya faru ne Zaidu ya zamanto cikin bayi wanda suka fara musulunta, saboda ko da musulunci ya zo ya samu akwai alaƙa tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Nana Khadija da shi. Ina fata an fahimta. To ana nan sai wani mutum izo garin Makka, sai kwatsam sai ya ga Zaidu. Da ya ga Zaidu sai ya koma can garinsu, sai faɗawa baban Zaidu cewa ya je garin Makka. Wannan abin kamar sai kun ɗan rage shi kaɗan. Ya je garin Makka, da ya je garin Makka ya ga Zaidu a wani gida. Da ya masa kwatancin gidan, baban Zaidu sai ya kwaso dukiya mai yawa, sai ya zo ya ba manzan Allah labari, kaji kaji yadda aka yi na rasa ɗana, amma ga dukiya na kawo, ina so ka taimaka min in fanshi ɗana. Sai manzan Allah ya ce masa, ka zo gidan da ba a karɓar fansa, idan ɗanka yana so ya bi ka kawai. Lokacin da baban Zaidu imiƙe ya kama hannun Zaidu da niyyar cewa taso mu tafi, sai Zaidu yake babansa tsaya, kai uba ne kaɗai, shi ko manzon Allah uba ne da ƙari da ƙare-ƙare. Saboda me? Mu'amalar da manzon Allah zai maka duk duniya babu wani uba da zai maka wannan mu'amalar. Shi yasa Anas dan Maliku da yake cewa ya zauna gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 10 yana masa hidima. Yace amma annabi bai taɓa ce min dan me kai kaza ba ko me yasa kai ka, a'a. In ya aike shi ya je ga tawagar yara, daga nan ya tsaya aka ci gaba da wasa. In annabi ya ji shiru shiru sai ya fito, sai ya je ya uzurinsa, ya zo ya samu Anas dan Maliku ya zagaye shi, ya wuce ya sake dawowa ya zagaye shi, ya gida ya zaman shi, ya je ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce kai uba ne, shi kuma annabi uba ne da ƙari. To wannan dalilin yasa a farko Zaidu sai ya taso ana ce masa Zaidu bin Muhammad. Zaidu bin Muhammad haka ake ce masa a farko. To ana nan ana nan wannan matsalar ta tabanni, ka riƙe ɗa a dawo ana kiran shi da sunanka, Allah yana so ya ɓata abu. Shi yasa a farkon suratul Ahzab za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya ce ud'uhum li aba'ihim.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم.
Kun ga Allah sai ya ce ud'uhum, kuwa a kira shi da sunan babansa ya fi soyuwa a gurin Allah. To wannan matsala ta tabanni Allah yana so ya lalata ta. Zaidun nan da ya taso gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya kai lokacin da zai yi aure, sai ya je yana neman bakuraishiya yar asali, ita ce Zainab bintu Jahash. Sai ya zamanto ba ta so, ‘yan uwanta ba sa so, suna ganin dan mai bawan da aka yanta shi zai zo ya auri bakuraishiya yar asali a ce ita ce mijinta. A kanta ne da ‘yan uwanta Allah ya saukar da wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Allah ya ce wa ma kana li mu'minin, ba zai yi ga namiji mai ansa sunan imani ba, wala mu'minatin ko mace mai ansa sunan imani, idan qadallahu wa rasuluhu, idan Allah da manzon Allah suka hukunta amran, wani al'amari, an yakuna lahumul khiyara, Mutum ya zaman ceci yana da zaɓi a cikin hukuncin Allah da hukuncin manzan Allah. Allah ya ce wa man ya'sillaha wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah da manzan Allah, to wannan mutumin ya ɓace ɓata wanda yake a fili. To sai suka haƙura. Da aka yi auren ana zaune, yana yawan zuwa ya kawo wa manzan Allah complain akan matarsa, sai annabi ya ce ka yi haƙuri, ka je ka riƙe matarka. To ana nan sai aka kai gejin da yanzu aka ce yanzu ana so Zaidu isaki matan nan annabi ya aura. To kaga wannan matsala tana da mugun nauyi. Allah ya faɗa cikin suratul Ahzab ɗin ya ce wa ittaqulu lil ladina an'ama Allah.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله، أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا.
Allah ya ce wa ittaqulu, ka tuna lokacin da kai annabi kake faɗa, lilladhi an'ama Allahu alaihi, ga wanda Allah yi masa ni'ima. Wace ni'ima ce? Bayan Allah ya yi ka mutum mai cikakkiyar hankali, babu ni'ima mafi girma a duniya kamar ta musulunci. Shi yasa da Allah ya gama cika addinin ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Ɗaya kenan. Sannan wa an amta alaihi, kai ma kai masa ni'ima, yana bawa aka yanta shi. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cewa ba abin da zaka iya wa iyayenka a duniya ka biya mahaifinka sai in ka same shi yana bawa ka siye shi ka yanta shi, saboda bauta bala'i ne. To wannan Allah ya yi wa Zaidu ni'ima, annabi ya yi masa ta hanyar yanta shi. Amsik alayka zawjaka wattaqillah. Sannan da zai kawo complaint sai manzo Allah ya ce ka ji tsoron Allah ka riƙe matarka. Wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, kana ɓoyewa a ranka abin da Allah subhanahu wata'ala sai ya bayyana shi. Nan wa takshan nas, kana jin nauyin mutane, ba za ka ce annabi yana jin tsoron mutane ba saboda ayar da za ta biyo baya. Saboda wallahu a haƙƙu, Allah shi ifi cancanta ka ji tsoronsa. Allah ya ce falamma qada Zaidun minha watara, lokacin da Zaidu ibiya buƙata na cewa ana buƙatar ya saki Zainab bintu Jahash, sai isa ke ta. Dan fa kada a yi rigima a samu matsala, sai Allah ya ce zawwajanaka, mu ne maka ɗaura maka aure da ita daga can saman sammai bakwai, mala'iku ne masu shaida. Allah ya ce zawwajanaka, ba maganan wai ai taro ana buƙatar a kawo sadaki, suwana ne shaidu, ga mai bayarwa ga mai amsa. Allah ne da kansa Rabbul Izzati ya ce zawwajanaka, mu ne maka ɗaura auren. Likai la yakuna alal mu'minina harajun fi adiya'i azwajihim idza qadaw minhunna wa kana amrullahi maf'ula. To wannan abin da Allah ya faɗa sai Allah ya ce allazina yuballighuna me?
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
Kun ga Allah sai ya ce su ma annabawa su ne waɗanda allazina yuballighuna risalatillahi, wanda suke isar da saƙon Allah, wa yakshawnahu, Allah kaɗai suke jin tsoro, wa la yakshawna ahadan, banda Allah ba sa jin tsoron kowa. To wannan yasa aiko ana ɗaura aure shikenan sai rigima ta tashi.
Sai ya zama hadisi yau duk majalisar da kare ka ji abin da ke faruwa kuwa. Malaman nan mana, ai malaman nan da kake gani kamar na Allah duk yan iska ne wallahi. Me ke faruwa? A to yanzu kai baka ji abin da ya faru ba? Wai yanzu malam wani fa ya aure fa matar ɗalibinsa fa. Ina amana malaman nan? Shikenan abu ya zama hadisul yau. Ku duk inda ka je kuma sai abu ya zama shubaha. To shi yasa da matsala ta kai ta je ta dawo, Allah sai ya raba gaddama kawai. Sai ya ce ma kana Muhammadin aba ahadin.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Suna cewa matar ɗansa, Allah sai ya ce a'a, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Annabi Muhammad ba baban kowa ba ne a cikin ku, walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Shi manzan Allah ne. Naka mai cewa wa ya auri matar ɗansa ƙarya ne. Zaidu ba ɗansa ba ne. Da haka Allah ya ce a koma a kira kowa da sunan babansa. Daga nan za ka gane haɗarin gina addini da ka. Da Allah da Zaidu da Muhammad ta fuskar suna wanne ne ya fi ƙima? Muhammad ko? Ai ba za a haɗa ba. Amma Allah da yake shi yake da zaɓi ya ce abu kaza daidai ne ba daidai ba ne. Amma ya ce a daina kiran shi da sunan Muhammad, a kira shi da sunan Zaidu. Tare da Muhammad ya fi Zaidu. To kawai wani sai zo gina maka addini da hankali, sai ya ce kaza, sai ya ce kaza, sai ya ce kaza. To shine na Aisha take faɗa, take cewa idan da a ce manzon Allah zai ɓoye wani abu da Allah ya saukar wa annabi wanda yake da nauyi, wallahi da ba matsalar da zai ɓoye kamar wannan matsalar. A ce yaro ya taso ƙarƙashinka, kai ka je ka nemo aure, farko ma saboda alaƙar ka da shi ana cewa ɗanka ne, sannan a ce yaron ya aure kuma a ce ya saki matar kai ka aure ta. Aba malam, ai ka san zaka sha zagi a gari dama. To sanda duk ka yadda abu daidai ne, kar ka bari wai maganganun mutane ya dinga maka tasiri, yaban su ko zagin su. To shine yake faɗa, yake cewa wa qila ghayru hada, sai ce was sahihul alqawlu, zancen da yake na gaskiya shine bil umumi. Wannan aya ta game duk abin da Allah ya ce annabi isar. Yake cewa qala ibn Abbas al ma'ana balligh jami'a ma unzila ilayka min rabbika, isar da duk abin da Allah ya ce ka isar. Fa in katamta shay'an minhu, in ka ɓoye wani abu, fa ma ballagta risalatahu, to baka isar da manzanci ba. Sai al-imam al-Qurtubi ya ce wa hada ta'dibun lin-nabi wa ta'dibun li hamli al-ilmi. Wannan ladabtarwa ne ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan ladabtarwa ne ga waɗanda suke ɗauke da ilimi min ummatihi, daga cikin al'ummar manzan Allah. Allah yaktumu shay'an min amri shari'atihi, kada su ɓoye wani abu na al'amarin shari'a. Wa qad alima Allah ta'ala min amri nabihi, Allah ya san al'amarin annabi kuwa, annahu la yaktumu shay'an min wahayihi. Manzo Allah ba zai taɓa ɓoye wani abu na wahayi Allah ya mai bai ci ya faɗa annabi ya ƙi faɗa. Sai ya kawo wa fi sahihin Muslim maganan Masru, wannan kenan. To wannan littafin Usulul Kafi ne na yan Shi'a, kafi kafiri kafirci. Kun san shi wancan wanda aka ɗora kujeran Malam Abubakar Gumi, daga ciki ko irin wayannan littattafan bai da su, magana kawai izo i shiga da ka yake yi. To shi yasa na ce su 'yan Shi'an ba sa musu mun san su, kuma sun san mun san su. Yawwa, kuma sun san mun san gidanmu, mun san gidajensu, sun san wannan. Kuma alhamdulillah sun san cewa mun mallaki littattafansu yanzu, ba irin duniyar da ba ce da za ka faɗa ba ɗan Shi'a yi dinan ya ce ƙarya ne in an isa a kawo littafin. Mu ba sa mana wannan, su ce in an isa a kawo. Yawwa, kaga wannan Usulul Kafi ne. In ma baka gane ba to kaga gashi nan, ga bangon nan haka Usulul Kafi gashi nan, barin haska maka ka gani. Ka gani, Usulul Kafi ne, ga bangon nan na Siqatul Islam Ash-Sheikh Muhammad bin Yaqub Al-Kulaini, wanda ya rasu hijira 329. Ka gan shi nan, Usulul Kafi. Ga raguwan nan a ƙasan, mujalladi guda takwas ne, biyu akan aqida, Guda biyar akan fiqhun Shi'a, ɗaya kuma rauda ne, an tara kudubobin imamai ne. To bari ka ji, barin karanto hadisai guda biyu kawai a cikin wannan babin da ya kawo, babu ma nassallahu azza wa jalla wa rasuluhu alal a'imma wahidan fa wahidan, babin da ke magana cewa Allah ne ya nassanta imamai guda 12, daga wannan sai wannan sai wannan sai wannan. Sai ya kawo wato da isnadi don ku gane addinin Shi'a daban, namu daban fa. Saboda haka ko hadisan ta fuskar isnadi namu daban, nasu daban. Saboda haka wani ya je kwaso hayaniya ya zai ce wai a haɗe da shi'a, baka san ma me shi'a ba. To shine ya kawo Ali bin Ibrahim an abihi an ibn Abi Umayr an Umar bin Uzainata an Zurarata. Daga ji ka san Zurarata, ka san za a samu matsala wallahi. Daga Zurara ka san ko zai Zurarar to wallahi. Wal Fudail bin Yasar wa Bukair bin A'yun wa Muhammad bin Muslim wa Buraid bin Muawiya wa Abil Jarud jami'an. Kaga isnadin shi ake dan ko a cikin Usulul Kafi ne zaka ga an kawo isnadi an ce iddatun min ashabina, wai daga wani adadi daga cikin mutanenmu, kuma tare da haka ba sai a ce maka hadisi ya inganta ko. An Abi Jafar qala, yake cewa amara Allahu azza wa jalla rasulahu, Allah ya umarci annabinsa bi wilayati Ali, da wilayar Sayyidina Ali. Wa anzala alaihi, Allah ya saukan masa da inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wal ladina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata hum raki'un. Wa farada walayata ulil amri, Allah ifarlanta wilayata ulil amri. Falam yadru ma hiya, mutane ba su san me wannan ba. Fa amara Allah Muhammadan an yufassira lahum al-walaya, Allah sai umarci manzo Allah ya fassara musu me al-walaya, kama fassara lahum as-salata waz-zakata was-sawma wal-hajja, kamar yadda annabi ya fassara musu azumi da aikin hajji da sallah da zakka. Falamma atahu dhalika min Allah, lokacin da wannan ya zo wa annabi daga gurin Allah, daqa bidhalika sadr rasulillahi, sai ƙirjin annabi ya kunci. An ce isar da sallah, bai ji kirjinsa ya kunci ba. Azumi, bai ji kirjinsa ya kunci ba. Zakka, kirjinsa bai kunci ba. Amma sanda aka ce ya isar da walayar Sayyidina Ali, to sai manzon Allah ya ji kirjinsa ya masa kunci. Wa takhawwafa an yartaddu an dinihim, sai manzon Allah ya ji tsoro kada fa ya faɗa mutane su ridda su bar addinin musulunci. Wa an yukaddibuhu, sannan annabi ya ji tsoron kada mutane su ƙaryata shi. Fadaqa sadruhu, sai ƙirjin annabi ya kunci. Wa raja'a rabbahu azza wa jalla, ya koma ma Allah ya ce to Allah, ka ce in isar da saƙon nan, ka san fa saƙon nan fa isar da shi yana da nauyi fa. Shine wa raja'a. Fa auha Allahu azza wa jalla, to wai lokacin ne Allah ya wa annabi wahayi, sai ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Ya isar da mai ba fa musulunci ba fa, wilayar Sayyidina Ali. Da haka wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nasi. Fasada bi amri Allah ta'ala dhikru. To daga nan ne sai annabi ya fito ya fasa kwai. Faqama bi wilayati Ali yawma Gadirkum, ranar Gadirkum sai manzo Allah ya miƙe wajen fadar wilayar Sayyidina Ali. Fanada as-salata jami'a wa amara an-nas an yuballigha ash-shahidu al-ghaiba. Da ya kira ce as-salatu jami'a, sai aka umarci wanda ya zo gurin ya isar da sako ga wanda bai zo ba. Qala Umar bin Uzainata qalu jami'an ghayra Abil Jarud wa qala Abu Jafar wa kanat al-faridatu, farilloli tanzilu tana sauka ba'da al-faridati al-ukhra, bayan farilla ta daban. Wa kanat al-walayatu akhir al-fara'id. To ita wannan walaya ta Sayyidina Ali, cewa shi Allah ya nada shi ne shugaba bayan annabi, sahabbai suka zo suka yi taro aka ƙwace. Kamar yadda Ibnu Taymiyya yake cewa ba yadda za a yi mutum yi shi a yana da cikakken hankali in ba haka ba. Kai ka sani ai, ya ce yaya za a yi Allah ya nada a lokacin da shi ne malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka, sannan wasu su koma gefe su nada nasu, sannan a kada naɗin Allah, sai Allah ne zai haƙura. Allah wani mai hankali ne zai da wannan? Saboda haka a Shi'a ne nan har yanzu imanin su bai ƙarfi ba, ba su fara shiga wuta ba, a kunna wuta. A Shi'a ne zaka ga wai saboda bakin cikin motan al-Imam Hussein sai a jera mutane, sai mota ta zo ta hau kan mutane.
Billahi allazi la ilaha illa ko wanda tunda motar ta zo ta hau kansu, wani shi daga nan bai tashi ba, shi kenan ya wuce lahira. To ka ba hankali yawa, in ba haka ba taya wani zai je ya zauna wani guri in abin kware ne ce kuku tattaku, shi ma ya fita a ɗauko miƙatin da shi mana, ko kuwa? Tazawwad lil ladhi la budda minhu fa innal mauta miqatul ibadi, a ɗauko miƙatin da shi mana sai ya koma. To shine sai yake cewa wa kanatil walayatu akhir al fara'id fa anzala Allah, wai walayan nan ita ce ƙarshen farilloli, sai Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Wai da saukar maganan walayar Sayyidina Ali ne, daga nan ne fa musulunci ya cika. Qala Abu Jafar yaqulu Allah azza wa jalla la unzilu alaykum ba'da hadhihi al-faridatan qad akmaltu lakum al-fara'id. To Allah sai ya ce to daga nan ba wani farilla da za a sake saukawa, ai addini ya cika. Yanzu wannan hadisi na farko kenan. Shi yasa kuka ji al-Imam al-Qurtubi yana raddi. To shi yasa har sai da ta kai ina da maganganun malaman Shi'a a nan wasu waɗanda suke cewa wai dalilin da ya sa ma Allah bai ambaci sunan Sayyidina ala Qur'ani ba, shi kansa Allah ya ji tsoro ne. Zan kunna muku nan za ku ji wasu maganganun da sai kanka ya kusan bugawa. To shine a ruwaya ta biyu, Muhammad bin Yahaya an Ahmad bin Muhammad wa Muhammad bin Husaini jami'an an Muhammad Ismail bin Ismail bin Bazigi an Mansur bin Yunus an Abil Jarud an Abi Jafar qala, yake cewa kaga isnadin shi ake nan ko, sami'tu Aba Ja'farin yaqulu, na ji Abu Ja'far yana cewa faradallahu azza wa jalla alal ibadi khamsan, Allah ya farlantawa bayi ibada guda biyar. Aka zo arba'an, sai bayi suka riki guda huɗu, wa taraku wahidan, sai suka yi watsi da ɗaya. Ke yanzu a nan gurin, a gurin yan Shi'a fa, Allah ya ɗora mana abu biyar, to mun yadda da huɗu, mun yi watsi da ɗaya. Idan aka ce abu wajibi ne, dole ne, sai ka ɗauki huɗu sai ka yi watsi da ɗaya, ina matsayinka? Sai ya ce ƙultu, sai na ce a tusammihin li ju'iltu fidaka, ko za ka ambatan min wa'annan? Faƙala, sai ya ce as-salatu. Wa kana an-nasu la yadruna kayfa yusalluna sallah, ai mutane farko ba su sanya suke yin sallah ba. Fa nazala Jibra'ilu fa qala, sai ce ya Muhammad akhbirhum bi mawaqiti salatihim. Sai malaika Jibril ya zo sai ce ya Muhammad, faɗa musu lokutan sallah. Thumma nazalat az-zakatu, sannan sai zakka ta sauka. Fa qala, sai ce ya Muhammad akhbirhum min zakatihim ma akhbartahum min salatihim, faɗa musu yadda za su yi zakka kamar yadda kai musu bayanin yadda za su yi sallah. Thumma nazala as-sawm, sannan azumi ya sauka. Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza kana yawm Ashura, annabi ya kasance ranar Ashura ba'atha ila ma hawlahu min alqura, yakan aika waɗanda suke gefensa. Fa samu zalika. Bala ba suna musun cewa ba azumin Ashura ba, kaga kenan abu ne da dama tun wancan lokacin a farkon musulunci annabi yana azumin Ashura ko. Fasamu dhalika al-yawm. Fa nazala shahru Ramadana bayna Sha'ban wa Shawwal, sai Ramadan isauka tsakanin Sha'ban da Shawwal. Thumma nazala al-hajj, sannan sai hajji isauka. Fa nazala Jibril fa qala akhbirhum min hajjihim ma akhbartuhum min salatihim wa zakatihim wa sawmihim. Malaika Jibril ya sake sakkuwa zai samu annabi ya ce in musu bayanin wato abin da ya shafi wato aikin hajjin su kamar da kai musu bayanin sallah da zakka. Thumma nazalatil walayatu, sannan sai wilaya ta sauka. Wa inna ma atahu dhalika fi yawmil juma'ati bi Arafa. To wannan ya zama annabi ne ranar Juma'a a Arfa. Anzalahu Allahu azza wa jalla al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Kaji ƙarya, wai a ranar ne da aka zo maganan wilayan Sayyidina Ali, wai a ranar ne aka ce addini ya cika. Wa kana kamaluddin bi walayati Ali bin Abi Talib, haka suka faɗa. Shi yasa in baka san Shi'a ba ko zaka sha bakar wahala. Duk wata hanya da ka sani ta yaudara da taqiya da munafunci, billahi sai sun zo maka da ita. Hanya mafi sauƙi kamar da na faɗa mutane, duk mutumin da bai yadda da Abubakar musulmi ba ne, Umar musulmi ne. A yanzu kai zaka amintu da mutumin da ya koma gefe ya ce babanka mutumin banza ne, amma kai mutumin kirki ne? To Abubakar ɗin nan fa ya fi ubana, ya fi ubanka ba. Ba mai musu.
Yadda ba za ka amintu da wanda ya koma gefe ce babanka mutumin banza, ya sake raba ya ce kai mutumin kirki ne, ɓangaren da zan amintu da wanda ya ce Abubakar da Umar mutanen banza ba ne, ya ce ni mutumin kirki ne, ɓangaren da zan yi da wannan ranar ba. To shine sai yake cewa wa kana kamaluddini bi wilayati Ali bin Abi Talib. Faqala inda zalika Rasulullahi, sai a lokacin Annabi ya ce ummati hadithu ahadin bil jahiliya, ai al'umma ta ba su daɗe fita daga jahiliya ba. Wa mata akhbartuhum bi hada fi ibn ammi. To magana cewa in san musu da wilayar Sayyidina Ali akan dan amina, shi zan faɗa musu wannan. Ya qulu qa'ilun, saboda kada wani mai magana ya ce, wa ya qulu qa'ilun, kada wani ya ce. Fa qultu fi nafsi min ghairi an yantiqa bihi lisani, ya ce haka da dinga faɗa a cikin zuciyata ba tare da raina ya furta ba, harshe na. To gashi dai Allah ya ce in isar, to amma dai akan kuma dan amina ne, to na isar, ai ka in magana, kada a ce kaza, kada a ce kaza, kada a ce kaza. Yace fa atatni azimatun min Allah azza wa jalla bal batlatan aw adani. Yace kawai sai ga azima daga wajen Allah ta zo bagatatan, tana mun alƙawari cewa in lam uballigh an yu'adhibani, in fa ban faɗa wa duniya ba cewa in na bar duniya sai da na Ali shine shugaba cikin wannan al'ummar, to Allah fa zai azabtar da ni fa. To daga lokacin ne wai fa nazala, sai wannan aya ta sauka, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Kun ji fa dalilin saukar ayan a gurin in Shi'a ba. Khilafancin Sayyidina Ali ne shine shugaba bayan Annabi. In Annabi bai faɗa wa duniya wannan ba, to bai fa isar da manzancin Allah ba. To shine abin da suka faɗa. To wai a lokacin fa aka da Rasulullahi biye da Aliyin fa qala ya ayyuhan nasu, sai Annabi ya kama hannun Sayyidina Ali ya ce ya ku mutane, innahu lam yakun nabiyyun min al-anbiya'i mimman kana qabli, babu wani annabi daga cikin annabawa da ke gabanin ni, illa wa qad amarahu Allah, fa sai Allah ya rayar da shi, thumma da'ahu, sannan ya kira shi, fa ajabu, sai ya karɓa kiran Allah, fa aushaka an ud'a fa ujiba, ni ma na yi kusa za a kira ni zan karɓa, wa ana mas'ulun, ni za a tambaye ni, wa antum mas'uluna, kuma za a tambaye ku, fa ma za antum qa'iluna, to an tambaye ku me za ku ce? Ka ina da littafin fa da ta kai fa akwai malamin shi'ar da yake faɗa cewa hatta manzon Allah, hatta annabin da kanshi ƙarƙashin waqifuhum innahum mas'ulun, ya ce wallahi annabi ba zai wuce aljanna ba sai Allah ya tsaye da shi ya mai tambaya akan imamancin Sayyidina Ali. Zan kunna muku muryan Jabir a ga'i yanzu nan za ku ji abin da yake faɗa. Faƙalu, sai suka ce na shahadu annaka qad ballagta wa nasahata wa adaita ma alaika, muna shaida cewa ka isar da manzanci, ka ba da amana. Fa jazakallahu afdala jaza'il mursalina, Allah ya saka maka da mafificin abin da yake saka wa manzanni. Faƙala, sai ce Allahumma shahad thalatha marratin, sannan Annabi ya ce Allah ka shaida su uku na isar da saƙo. Thumma qala ya ma'ashar almuslimina hadha waliyukum, sannan Annabi ya ce to ya ku taron musulmi, wannan shine shugabanku, min ba'adi, bayana, falyuballighu shahidu minkum al-ga'iba, to wanda yake nan ya isar da saƙo ga wanda bai nan. To wannan wulayar da muke faɗa muku a gurin fa'in Shi'a fa, duk wanda fa bai yarda da ita ba kafiri ne fa. Kan ma ka ɓata ma kanka lokaci, tun daga shi ababen da suke faɗa. To wannan hadisin yana da tsawo, wannan na kawo shi ne munasabar balligh ma unzila ilayka min rabbika. Shi yasa yadda na ba karatun Sahihul Bukhari muhimmanci, haka na ba karatun Usulul Kafi muhimmanci. Shi yasa zaka ga nake bujuro musu da wasu abubuwa. In nace ma wani akwai hadisi cikin Usulul Kafi, sai ta mamaki cewa yanzu akwai hadisi cikin Usulul Kafi, sai in ce maka eh, akwai hadisi cikin Usulul Kafi. To yanzu
Enter to Bluetooth.
bari mu abin nan a ɗan bani minti ɗaya mu tafi kan wasu abubuwa mutane su abin nan. To shi yasa wannan da ya je ya ɗauko maganan yanzu yana so ya zame daga maganan Shi'a ya koma maganan fiƙihu da malaman fiƙihu. In an yi magana ya ce su ake ƙi, bayan ku babu alaƙa, babu munasaba. Malaman fiƙihu suna nan a matsayinsu na malaman fiƙihu, sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alheri, ba annaba a cikinsu. Kuma ba wani malami duk duniya da Annabi ya raɓu da shi ya samu daraja. Ɗaga min duk wanda za ka ɗaga shi ya raɓu da Annabi ya samu daraja. Ko kuwa? To ba za ka zo ka rushe Annabi ba saboda wannan muzura maka ido, wallahi ba zai yi ba. So kun san dama ko a can Kaduna da an gana kare kana da rediyon nan, to an san cewa wannan ya taho da wani abu. Wanzu wannan maganar da ne na ce Jabir a ga iyayi, bari zan kunna muku maganar, za ku ji ta yanzu cikin maganganun da shi ya ainihin wato faɗa. Sannan kuma in na gama sai in tafi sai in ba da misalai akan wasu ababe, saboda komai da lokacinsa ko wale kullum darajatun mimma amilu. Saboda haka wannan shine. A ɗan yi haƙuri. Wannan sauti ne.
اللهم لعن من حرف بالدين وبدل سنتك وأوقع الأمة في هذه المتاهة، متاهة بني يلونها. صلى الله عليك يا رسول الله. أخطأت خطأ كبيرا حين خرجت من الدنيا ولم توصي إلى أحد. أنت تتحمل تبعات هذه الأمة، وأنت تتحمل مسؤولية هذه الأمة وبلبلة هذه الأمة وضياع هذه الأمة وفتنة هذه الأمة. هلا أوصيت يا رسول الله؟ أكو خطأ، أكو بالماكنة خرخشة.
Wannan magana da ya faɗa bari dawo da shi in fassara ma mutane kalma kalma da Larabci su ji abin da yake faɗa.
لا يغفر أن يشرك
Sunansa Al-Mu'ammar Jabir Aga'i. Abin da yake faɗa, yana faɗa cewa Annabi ya yi kuskure, kuskure babba, lokacin da manzo Allah ya fita ya bar duniya bai nassa cewa ga wanda zai zama khalifa ba. Saboda matsalar waye zai zama khalifa, ko da suke faɗa sunayen nan da suka faɗa, ƙarya suke. Saboda ita kanta Shi'a Imamiyya ta kasu ya kai gida wajen 19 zuwa 20. Idan Annabi ya faɗi sunayensu, ta yaya aka yi aka samu saɓani akan sunayen? Ɗazu na kalli muƙabalar da tun bara aka fara ta tsakanin Khalid Wasabi da Mustapha Zakurshi, wani ɗalibin Hausa ne. Billahi lazi ina ganin jiya aka kai ƙarshen muƙabalar. Shi matashi ne, amma Khalid Wasabi yana da shekaru. Bara har Ramadan ya ƙare ana munazaran, kullum sai an yi. Bana aka zo aka ɗora. To jiya ina faɗa muku sai da ta kai an kai mustawar da Mustapha Zarkushi ɗan Shi'a ne ya yi shiru ya kasa magana. Wallahi ya yi shiru ya kasa magana. Shi yasa wanda bai san me ke tafiya ba, a yanzu ba gashi nan ba, shafukan da muka dinga bugawa da su sai da ta kai mutum zai yi karatu in ce ya zo mu tattauna da shi akan karatun da ya kasa. Ayin kaji ana mutum sagudu ne to ƙigudu ne to sagudu ne bai zo ba. To bari ku ji maganar da yake faɗa.
اللهم لعن من حرف بالدين.
Kun ga yana ce Allahumma la'an man harafa bid-din, Allah ka tsine mu wanda ya jirkita addini ya canza shi.
وبدل سنتك.
Kun gani, wa baddala sunnataka, i canja sunnarka.
أوقع الأمة في هذه المتاهة، متاهة بني يلونها. صلى الله عليك يا رسول الله.
Kun ga sai da yama Annabi salati tukunne ce sallallahu alayka ya Rasulullah. Amma bari ku ji abin da zai
أخطأت خطأ كبيرا حين
Gani, akhta'ata khata'an kabira, Annabi yayi kuskure, kuskure babba. Manzan Allah yayi kuskure, kuskure babba. A yaushe? Bari ku ji.
خرجت من الدنيا ولم توصي إلى
Ina karasta min ad-dunya, sanda ka fita ka bar duniya ba kai wasiya ba, ka ayyana suna ƙarara ka ce ga wanda zai zama khalifa. Tunda kun san malaman sunna su sun ce khilafancin Sayyidina Abubakar ya tabbata ta hanyar ishara ne, ba nassi ba ne. Annabi ya dinga ishara shine shugaba. Kafin ya bar duniya sati 2 bai iya fitowa sallah, sai ya zo ya sa Abubakar ya dinga jin sallah, ishara in ba shiga Abubakar. Ko wata mata ta zo ta samu manzan Allah, Annabi ya ce ta udina, je ki dawo. Ta ce in na je na dawo ban same ka ba, tana nufin kaman an jubbuto da Annabi mutuwa, ya za a yi? Sai Annabi ya ce to ki samu Abubakar. Da wannan malamai suka harhaɗa suka ce to ishara ne cewa in Annabi bai duniya, wanda zai tsaya makwafin annabin shine sai da na Abubakar. To shine yanzu yake faɗar wannan maganar cewa Annabi ya yi kuskure, kuskure babba. Bari ku ji.
أنت تتحمل تبعات هذه الأمة.
Kun ga to duk abin da ya faru na matsala cikin wannan al'umma, Annabi shi zai ɗauki nauyinsa gobe alkiyama.
Abin da yake faɗa kenan. Bari ku ci gaba da ji ku da abin da yake.
وأنت تتحمل مسؤولية هذه الأمة وبلبلة هذه الأمة وضياع هذه الأمة وفتنة هذه الأمة.
Kun gani da musibar wannan al'umma da fitinan wannan al'umma, duk abin da ya faru na matsala, ya ce gobe alkiyama wanda zai ɗauki nauyin abin nan shine Annabi Muhammad. Haka ya faɗa. Kuma abin bakin ciki
هلا أوصيت يا رسول الله؟ أكو خطأ.
Kun gani yana cewa halla ausaita ya Rasulullah, dan me ba kai wasiya ba kace wani ne? Kuma gashi da bakin rawani. Kuma a duniyar shi'a duk wanda ka gani da bakin rawanin nan wai jikan Annabi ne. Haka suke cewa wai jikan ma'aiki ne. Shi yasa abadan yadda Annabi Ibrahim ya ce wa mutanen can wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal bagda wa abadan hatta tu'minu billahi wahdahu, to mu ma haka muke da waɗannan mutanen. Saboda haka wannan kujera ta Sultan Bello da aka ja ka ɗauko wannan mutumin, wannan muguwar aƙidan yana don wallahi in ba su ɗauki mataki ba, billahi lazi ana nan zaune za ga wata rana ya kinkimo ɗan shi'a ya kawo Sultan Bello, ya ce ya zo ya ba shi dama ya faɗa gaskiya. To wannan kun ji misali na farko kenan, wannan Jabir ɗin. Bari ku ji wani tafsiri na Shi'a na wannan malam.
إن الله لا يغفر أن يشرك به، يعني أنه لا يغفر لمن يكفر علي عليه السلام. وأما قوله ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، يعني لمن والى عليا.
To kun ji tafsirin inna Allah la yaghfiru, gashi nan malamin Shi'a.
إن الله لا يغفر أن يشرك به، يعني أنه لا يغفر لمن يكفر بولاية علي.
Shine fassara Allah ba zai gafarta ma inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi ko ya'ani shine wilaya ta Sayyidina Ali, wa yaghfiru ma duna zalika. Bari ku ji abin da yake faɗa.
عليه السلام. وأما قوله ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، يعني لمن والى عليا.
Kun gani, liman wala aliyan shine wa yaghfiru ma duna zalika. To shi wannan da ya je ya ɗauko wannan abin ya zo ya fara bazawa a Sultan Bello, wanda suke bibiyarsa sun san cewa tsawon lokaci yana da muguwar ƙiyayya dangane da sunna da malaman sunna a zuciyarsa, amma abin yana nan yana fitowa a hankali. Bari zan ba ku misali ƙwaya ɗaya yanzu. Yanzu maganganun da ya kwanan nan, bari mu saka wannan mutane su ji.
To sai su nuna wani littafin da ba kuskure, a nuna littafin da ba kuskure, littafin.
Kun ji ya ce a nuna musu littafin da ba kuskure ko? To za ku ga wa yake so ya kai wa farmaki. Ayin ya ce littafin da babu kuskure, to ya kamata ya zamanto alal itlaq kenan. In za a iya samun kuskure a littafin hadisi, a samu kuskure a littafin wa fiqhu, tunda yadda littattafan hadisi ake maganan mutane ne suka rubuta, mutum yana da ajizanci, shi ma littafin fiqhun Allah ne ya rubuta ko annabi ko mala'ika? Kaga kenan yadda za a samu kuskure a nan, ya kamata a samu kuskure a ina? A nan. Amma bari ku ji.
Da ba kuskure kaɗai shine ne Alkur'ani, shi kaɗai ne, amma kowane littafi akwai kuskure a cikin shi.
Kun ga littafin da babu kuskure kadai shine me? Alqur'ani. Zaka ga kaman zahirin magana tana da kyau. To mun ji a tambaye shi, ai abin da muka ce kenan, a littattafan fiqhu akwai kuskure ko babu? In akwai, a faɗa mana kurakuran da ke cikin littattafan fiqhu. Tunda da yana magana babu littafin da ba kuskure ko? To babu littafi daga ciki har littattafan da malaman fiqhu suka rubuta. Amma jira ka ji ina yake so ya jira. Bari ka ji.
Wancan da yake maganan su ma masu dai son abi nasin hadisai. Malik an ce ko ya tara hadisai duk.
Kun ji masu san abin nassin hadisai ko? Ku fahimci hadisan ne wa matsalarsa. Maganar da Malam Bakar Gumi ya ce karatun hadisi da aiki da shi shi kaɗai ne zama lafiya gawa. To yanzu wannan maganar ita yake kishiyanta ne. Bai da tashin hankali a duniya irin a ce a ɗauko hadisi. Na so wanzo da Raddul Azhan manta ne, amma duk wanda yake da shi ya je ya duba ƙarƙashin wal khair wal bigala wal hamira cikin Suratul An-Nahl, zai ga Malam Bakar Gumi ya tabbatar da cewa ana cin doki. Da aka mai magana ya za a yi bayan wannan magana ta saba Malikiya, ya ce ya za a yi bayan kuma maganar Malikiya ta saba ma hadisi. Haka Malam Bakar Gumi ya faɗa. Amma bari ku ji shi ku ji.
500,000 A cikin Muwatta yanzu wannan da muke karanta, al-hadith al-musnad zuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam marfu' bai fi 500 ba. Aka ce ana tsoron da ya ƙara rayuwa da ma azhaba kulluha.
Kun ji? To Muwatta ɗin ta Imamu Maliku, wai da Malikun ya ƙara rayuwar shi da ita kanta Muwaddan hadisai 500 ɗin, ko sai ya ce an ce.
Dan
A ka'idar ɗaliban hadisi, an ce siga ce ta rashin lafiya, yana buƙatar an ce Maliku, to sai ka faɗa mana waye ya ce, ballantana ma a gane maganarsa a duniyar ilimi. Shi ma ɗin da ya ce, mai dalilinsa na cewa, mai dalilinsa? Amma saboda lokaci bari mu je a
Ilimin sanin wannan hadisi yana da wani gurɓataccen abu. In ka duba Buhari, hadisan da ya tara, amma 3,000 suka inganta sahihai a wurin shi tare da maimaitawa. Ana maganar 100,000 da wani abu, amma in an tantance sai zama 3,000. Me fi yawa? Wato abinda ba sani ba, buhun yashi ne akwai ƙwayar, wato buhun yashi ne akwai ƙwayar shinkafa a ciki, ake neman shinkafan. Ba buhun shinkafa ba ne ake neman ƙwayar yashi. Kun gane bambancin? Su sun ɗauka kamar buhun shinkafa ne ana tsince ƙwayar me? A'a, buhun yashi.
Dan Allah ku kalli wannan tashbihi ne. Kun fahimci abin da yake nufi? A cikin hadisan Annabi datti ya fi yawa. Kafin a gano abin da yake na gaske a hadisan Annabi yana da mugun wahala. Kamanta hadisan Annabi da cewa buhun yashi ne kafin a tsakuro shinkafa a ciki yana da mugun wahala. Yanzu nan saboda lokaci zan kawo muku a gurguje tafiyar da al-Imam Bukhari. Al-Imam Maliku yana da girma, yana da daraja, amma wallahi wahalar da Bukhari ya sha dan sidamta wa sunnar Annabi, Maliku bai sha wannan wahalar ba. Ku duba ku gani fa, al-Imam Bukhari yana daga cikin malaman da bai samu dama bai ya aure a rayuwar shi dan hidimta wa sunnar Manzon Allah. Amma yau aka dawo, amma bari ku ji shi abin da yake
Ake neman ƙwayar mai haka suka yi aikin. Ƙaryar ta fi yawa, ƙaryar ta fi yawa. Kuma
Wanda ƙarya ta fi yawa a littattafan hadisi, kuma daga ciki hadda Bukhari da Muslim, ƙaryar ta fi yawa. A kujeran Malam Abubakar Gumi aka samu wani wai yana wakiltar ahalus sunna da waɗannan ƙazaman maganganun. Duk wanda ke da hannun gurin ɗora mutumin nan, idan bai dawo ya sa hannun shi ba, an sauke shi daga kujeran nan. Billahi allazi in ya tafi lahira yana daga cikin wanda suka ci amana sunnan manzon Allah. Amma bari ku ji abin da yake faɗa.
Hadisi ko ya zama sahihi, akwai kuma mutarib, akwai maqlub, akwai sha'ad. Me sha'ad? Hadisi ne sahihi, fiqa ya rawaito shi, komai nashi lafiya lau. Me matsalar shi? Yukhalifu man huwa awfaqa minhu. Hadisi yana sa
Dala ɗaliban Qur'ani, ana samun ƙira'a shaza ko ba a samu? Dala wannan sai cutar da Qur'ani? Bai cutar da ita ba. Shi yasa ai ƙira'a shaza ɗin sai da suka kawo ƙa'ida cewa ana aiki da ita amma da sharaɗi kaza, ko ba su kawo ba? Sannan idan an samu hadisi ya zama shaz, ba akwai ƙa'ida ta jam'i ba tsakanin hadisin da yake siƙa ne ya ruwaito hadisi ya saƙa ma waɗanda yake man huwa awsaqu minhu, waɗanda suka yi siƙoƙi da yawa ya saɓa musu? Idan zai yi ai jam'i, ana yin jam'i ko ba a yi? In ba zai yi ba a jam'i, ana yin tarjihi ko ba a yi? To an ce fa wannan malamin usulul fiqh ya karanta, amma tare da haka qawaid ɗin da ake bi wajen nususu irin waɗannan ba zai iya yin bayani ya faɗa wa mutane ba. Amma bari ku ci gaba da jin shi.
Wa'anda kuma suka fi shi inganci sai a ce wannan shaz ne, a bashi. Saboda haka in kana tsoron fitina ne, ai cikin babbar fitina ka faɗa. Har gara wannan su kawa'idin su al'akhdari, manya-manyan malamai, manya-manya wanda larabci ba koyan shi suke ba, a nonon uwayensu suke sha.
Inda kun gane Hayatul Matsaf dama inda yake so je ko ya kwandemin ɗin littattafan wa hadisi. To yanzu ya ce ba littafin da ba kuskure, sai ya ce har gara su ƙawa'idi. To ya faɗa mana me kuskuren da ke cikin ƙawa'idi, tunda ya ce ba littafin da ba kuskure. Ya faɗa mana kuskuren da ke cikin Akhdari. Abdurrahman al-Akhdari fa sai da aka hijira 920 aka haife shi ba.
Ya rasu 953. Kaga sai da aka kusan shekara 1000 a duniya ana addini sannan aka haife shi. Tambaya, iyayen Malam Abdurrahman al-Akhdari kafin a haife shi ya zo duniya, littafin wa suka karanta suka gane Allah suka bauta mai? Ibada su ta yi ko ba ta yi ba? To ana nuna min lokaci yayi, amma gaskiyar magana na so da lokaci a gurguje. Gobe idan na zo, tunda komai da lokacinsa ku, to in ɗora nan gurin zan kawo tafiye-tafiyen da al'imamul Bukhari ya yi. Al'imamul Bukhari ya yi tafiye-tafiye, sai da na ƙirga cewa daga lokacin da ya fita daga cikin garinsu Bagadaza ya shiga garuruwa ɗaiɗai sun kai gari guda 17. Kuma wallahi tafiyar da ya ta kai kilomita a ƙasa wajen kilomita 15,000 a ƙasa. Amma wai wannan mutumin yau ya gari shine abin zagi, wanda ko daga Zaria zuwa Kano bai taɓa zuwa ba, ko daga Kaduna zuwa Kano a ƙasa, sai ya zo ya zagi wa'ancan malaman, sai ce ba na Allah ba ne, shi shine na Allah. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, a yi haƙuri, yanayi ne na karatu ya kawo, in kan matsala ana kanta to dole a tsaya a tattauna, yana daga cikin maqasidu na tafsiri. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.